Da Ku, Sai da Ku wata waƙa ce sabuwa ta zo muku daga ɓangaren Hamisu Breaker. Wannan shine album ɗinsa mai daɗi na wannan shekarar, amma yana so ya gabatar muku da sabon album ɗinsa na 2023. So yake kiris nan da ba daɗewa ba ya sakar muku da shi, amma yana cewa yana ƙara shirye-shirye ne akan abubuwa na rayuwa wanda zai ƙayatar da jama'a, ya ƙayatar da masoyansa. Shine ke da fatan alkhairi da masoyansa. Wannan ne shine Hamisu Breaker, yana ta faɗin abubuwa dai na rayuwa, na soyayya na yanzu mai tashi a cikin waƙarsa ta soyayya, shine muke ta alfahari da shi. Amma kai in sabon zuwa wannan channel nan ne, ka mana subscribe, sannan ka danna makarrawa, kai mana sharing, sannan ka mana comment. Za mu san da kai da zarar mun ɗora yan fina-finanmu, yan comedy ɗinmu da sauransu, da kuma labaran da yake zuwa a yau da kullum na wa'annan jarumawan baki ɗaya, wanda in suka saki muku waƙa sababbi za mu iya sanar da ku sun saki. Amma yanzu su ma so yake kiris nan da ba ɗaya ba ya sakar muku da sabon album ɗin mai suna Gudan Jini. Amma wannan sabon album ɗin nashi yana ta gudana ne a cikin kafafen yaɗa labarai da sauransu, wanda idan kai ne ma za ka iya yi mai liking, kai mai kuma sharing a can, saboda ya ba da gudunmawa akan soyayya. Wannan shine Hamisu Breaker, wanda jarumi ne a cikin waƙoƙin da yake yi, dan ya yi waƙoƙi sun fi a ƙirga. Shine yake tabbatar cewar a sanar muku ku yi haƙuri masoya, ku yi haƙuri masoya, ku ƙara. An ce jinkiri ba ta hana kai zuwa, an ce kuma nesa ba ta hana zuwa guri, an ce duk nisan jifa ƙasa za ta dawo. To yana dai shirye-shirye ne ya ga abin da ya burge masoya, saboda haka ya ce ku ƙara haƙuri, nan da ba ɗaya ba zai sakar muku da sabon album ɗin nashi mai albarka. To a yau dai muke ta gabatar muku da shi dai, mu dai muna ta ƙara cewa kar ka manta dai ka mana sharing, sannan ka mana comment, sannan ka mana liking. In kai baƙon zuwa ne, ka danna mana subscribe. Idan kuma kai tsoho ne a ciki, ka danna mana liking. Mun gode da irin wannan gudunmawar da kuke ba mu, masoyana maza da mata.